Jama'a, assalamu alaikum, sannunmu da sake saduwa a cikin shirye-shiryenmu na Salinga TV. A yau a cikin shirin namu na Salinga TV mun yi tattaki a zuwa garin Barakallahu a jihar Kaduna, Nigeria. Mun zo ne don mu tattauna da wata baiwar Allah, to mu ga wani irin sana'o'i take yi ita kuma. To masu kallo da sauraro, yanzu war haka ga mu a cikin wata hanshakiyar gona ta wata baiwa Allah, to mace ce mai kamar maza. Bari mu je mu ji daga bakinta. Hajiya, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To Hajiya, yau dai ga mu mun yi tattaki a garin Barakallahu. Mun zo maimakon mu samu namiji a gona sai muka tadda mace da ɗan kwali da hijabi a cikin gona. Ko me zaki iya ce ma masu sauraron mu?
To, alhamdulillahi, masu kallo da saurare, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Wannan dai gona gona ta ce, don yanzu ba maza kaɗai suke noma ba, hatta mata. Don noman ma sai in ce ya tashi daga gindin maza ya koma gindin mata. Saboda duk wasu al'amuran gudanar da harkoki na rayuwa yanzu mata su suka fi gudanarwa. Shi yasa mu ma muka miƙe tsaye domin mu zage, mu ba da, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu zage mu ma mu koma gona saboda mu taimaki yaranmu da 'yan uwanmu da mu kanmu.
To Hajiya, na ce jin daɗin yadda na zo na ganki, ga ki da ma'aikatanki a cikin gona, ga gona ta yi kyau, komai gashi ya fita ya yi kyau. Shine nake so in tambaye ki, meye ya ja hankalinki a matsayinki na mace har kika yi hoɓɓasa kika tashi kika dawo gona?
Eh to, gaskiya dan noma abu ne mai albarka kuma yana kawo ci gaba ga al'umma. Shi yasa ne hoɓɓasa ga cewa bari ni ma in koma gona. Dan da tun ina noma 'yar ƙaramin gona har ya zo ina ta fatawan ina zan samu gona, aka nema mun wannan na ansa. Don wannan gonan da kika gani ba tawa bace, amma hayata na yi. Na ce bari in zuba shinkafa. Na zuba shinkafa har Allah ya sa ta kawo a haka.
To duba da gashi na ga kin ce gonar ba taki bace ba, gwamnati ce ta baki ko kuma a'a kin siya ne ko kuma haya kika yi a gurin mutane? Shine nake so na ji.
Alhamdulillahi, wannan gona da kika gani ba gwamnati ta bani ba, an bani haya ne. In na noma in tashi. Amma ina fata ga masu kallo ga saurare, ko gwamnati ko wani ginshaƙin mai kuɗi in ya gani, ila zai iya taimaka min da wurin da zan yi zuwa baɗi in muna da rai. Nan na bada ne na tukwici, aka ce in noma in tashi, da kuma Allah ya sa mu abin albarka, kin ga yadda yabanya ta yi.
To alhamdulillah, Ubangiji Allah ya ƙara sa mu abin albarka. Duba da yanda na zo na same ki Hajiya, ki yi haƙuri zan miki wata 'yar tambaya. Gashi ke mace ce dai muka samu a gonar, kuma gashi na ga kina da wani ɗan larura haka, amma bai sa kin kwanta ba, kuma na ga ga goyo kina da shi. Kin ga alamu ya nuna kenan kina da mai gida. To me ya hana ki ki kwanta ki ce ke bari ki yi haƙuri tunda kina da mai gida, abin da ya nemo ya kawo ya ishe ku ku gudanar da wannan? Shine nake so in ji.
To, alhamdulillahi, Malama Aisha, tambayan da kike min kin yi daidai. Malama Binta, yi haƙuri kai. Na ce Aisha. Tambayan da kika yi min kin yi daidai, tabbas kamar yadda kika faɗa ina da mai gida. Kuma mijina yana nan lafiyan shi ƙalau, domin mijina direba ne. Shi bai ma san yadda ake harkar noma ba. Amma yanzu a gabana ina da yara guda takwas a gabana. Ina da marayu guda biyar. Ina da 'ya'yana wanda na haifa ƙwara biyu ne. Daga wanda na yaye sai wannan ta bayana. Akwai kuma yaran ƙanwata da suke gabana. Kuma duk suna hannun Allah, suna hannuna. Cin su, shan su, makarantan su duk a hannuna yake. To mai gidana zai iya ɗaukan ɗawainiyan mu ni da shi? Ni da yaran nan? Eh?
A'a.
To shi yasa na ga ya kamata da a ce na je na tsaya in bi wancan ina maula a taimaka mun, ka bi wannan mai kuɗi ka ce a san maka, to gun maka tashi idan za a taimaka maka, ko mutum zai baka abin da zaka taimaki kanka, ya ai ko mutum zai baka abu ya baka wanda zaka taimaki kanka, domin in Allah ya sa mishi albarka haka taimaki wani. Amma in ka tsaya yau baka gidan gwauro, baka gidan mai mari, zaka zama wahalalle, zaka zama kullun kai ne ka zama mai mabaraci. Tun zuciyarka tana tsaye, to zuciyar za ta koma ta mutu. Kaga baka da, zaka koma kusan, ba zan ce baka da amfani ba, amma fa sai a hankali.
Alhamdulillah, duba da yanayin bayaninki, na ji kin ki ce ma ke kamar uwan marayu ce, tunda na ji kamar akwai marayu a ƙarƙashinki, kina Kulawa da yanayin tarbiyyarsu da komai da komai. To shine nake so in tambaye ki, gwamnati ta ɗan taɓa tallafa miki akan wannan harkar noma da kike yi, ko kuma kina kira ne su tallafa miki?
Har ga Allah, gwamnati bata taɓa tallafa min akan harkan wannan gona da nake yi ba. Amma yanzu in za ka kira, za ka yi kira ga gwamnati ga kuma al'umma. Don wani lokaci gwamnatin za ta taimaka maka kafin ya iso hannunka, sai ka ga wani ginshaƙin mai kuɗin ya gani, ya duba halin da kake ciki, sai ya taimaka ya tausaya maka. Ki ga ya kira ka, ya tausaya maka, ya baka ko gona ko yanda zaka gudanar da harkokin rayuwanka. Domin ni yanzu gaskiya ina sha'awar noma fiye da yanda ake tunani. To ina kira ga gwamnati, don Allah in sun gani, ina son da su tallafa mu, da kuma duk wani wanda Allah ya hore mishi, ina son ya tallafa mu. In Allah ya kai mu baɗi, noman ya fi haka, domin ba gonan shinkafa kaɗai na yi a bana ba, akwai masara, akwai waken suya, duk da bai da yawa, kuma ina son in yi farin wake, amma ga lokaci ya ƙure, yanayin yadda ake samun matsaloli na rashin kuɗi da taki. Takin ma a yanda muke siye yanzu ya ƙaru.
To duba ga yanda na shigo gonar nan, na ji an ce ma kamar gonar taki wannan ta shinkafa ce, akwai wata kamar akwai wadda gwamnati ta baki, wannan taki ce ta kanki. To idan kika hada da wadda gwamnati ta baki da wannan din, wanne ne zamu ce abin ya fi bunƙasa akan wancan da wannan din?
Eh to, akwai gona, akwai iri da aka bamu wanda gwamnati ta taimaka aka bamu. To amma saɓanin yadda suka samu gonan, suka ce sai sun je sun gani, kuma muka kai su suka gani, suka bamu iri. Da suka bamu iri, sai suka ce mana ga yanda za mu shuka. Saɓanin ni yanda na shuka nawa akan yanda suka nuna min yanda zan shuka. Na shuka kuma alhamdulillahi tana nan ta fito, kuma alhamdulillahi ina nan ina renanta har zuwa lokacin da zan cire. Amma wannan ba ta gwamnati ba ce, wannan tawa ce da nake ƙoƙari na samu ɗari da kwabo in zo in haɗa, in samu masu noma su nome min, a zuba mun taki. Ba ni nake aikin ba, sai dai in na zo in ɗan yi ciro da sauransu. Akwai wanda na bari yana kula min da gona, kuma sannan ina samun yan aiki, ya ce za a zuba ma'aikata su zuba noma, aka yi zuba taki. Dan nan ko sati ɗaya ba a yi ba da aka yi noma aka sa taki a cikin wannan gona.
To alhamdulillahi. To masu kallon mu da sauraron mu, kun dai ji mace mai kaman maza, kwari ne babu, dan ita wannan hadda kwarin ma. Gashi dai Allah ya dan jarabce ta da nakasa, amma bata zauna a gida ta ce sai ta jira mijinta ya kawo mata ba. Ta miƙe, noma take yi, za ku gani da kanta take shiga take noma, sannan kuma ga kula da marayu da take yi. To masu kallon mu na gida, masu zama ai ta faman kunci in miji bai kawo ba, ya zama izina gare ku. Ni Binta Aliyu Adamu nake cewa kowa ya farka ya tashi.